Masu kallo da sauraron shirin Gari Ya Waye, kamar yadda kuka sani, a daidai irin wannan lokacin da ake shiga dab da babban sallah, musamman abin da ake cewa sallar layya, a irin wannan lokacin ake gudanar da hada-hadar raguna a duniya baki ɗaya. To kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokacin, ga mu a zango wanda nan ne inda ainihin ake tara raguna a jihar Kaduna. To bari mu shiga cikin zango mu zanta da wasu daga cikin masu siyar da wannan ragunan da kuma kaɗan daga cikin masu siyan wayannan ragunan, mu ji yaya hada-hadar ragunan suke a bana. Don haka ku biyo mu.
Sunana Sunusi Usman, amma ana kira na Sunusi Baba Aisha Mai Rago. Ni ne ciyaman ɗin matasa na zangon Kaduna da kewayenta.
Ga mu mun halarci zango inda muka ga ana ta faman hada-hada na raguna. Ya kake ganin wato hada-hadar raguna yake a sallan bana?
To alhamdulillah, mun gode ma Allah da yanda muka tsinci kanmu a cikin wannan yanayi. So na haka muna kiran al'umma da Allah da Annabi su yi haƙuri a yanda muka tsinci kanmu. Mu ma ba mu ne muka sa haka abubuwan ba, mun samu kanmu ne a yawan tashin sefa. Ba za mu ce dala ba, tun da ba da dala muke amfani ba. Mu muna zuwa Nijar ne muna siyo raguna, kuma sefa ce, sefa kuma kowa ya riga ya san ta tashi. Shi sa za ga ragon da ka siya bara naira 130,000, yan sai ka ji shi naira 200,000 ko 170 ko 180. Ragon da bara ka siya shi naira 30,000, yan sai ka sa naira 40,000 ko 30 ko 43 ka siye shi. Ragon da ka siye shi 35, bana sai ka siye shi 40,000 ko 45. Ragon da ka siye shi 80, a bana sai ka siye shi naira 130,000 ko 140 ko 150. To da Allah jama'a, muna roƙon ku da mu kanmu gabaki ɗaya matsayin mu na musulmai yan uwa, mu ma muna jajanta ma kanmu da ku. Mun tsinci kanmu a cikin wani yini, ba wai Kaduna ba ne ba kuma Najeriya ne gabaki ɗaya, ko da ke duk duniya ne guda gabaki ɗaya ta tsinci kanta a cikin wannan hali. Kamar dai wannan rago da kake ganin shi, za mu iya sayar da shi naira 230,000 a yanzu.
Shi wannan?
Insha Allahu, kuɗin shi kenan naira 230,000. Wannan kuma naira 85,000.
Ita wannan?
Insha Allah. Wancan kuma naira 190,000. Yawa, eh, wannan akwai kuma wanda ba su kai su ba aka sun haka. Muna da ƙananan range, ka san abun hawa hawa ne, akwai babba, akwai ƙarami. Rago dai mai sauƙi na talaka ya tashi tun daga 25,000, 25,000 da bakwai da takwas, 30, abin da ya sama. Duk inda mutum ya zo da 25,000, bi izinin Allah ta'ala zai samu rago, amma ba kai ya rena.
Sunana Alhaji Gambo Sabuwa. To yanayin kasuwa, mun daɗe muna yin wannan kasuwa tsawon shekaru, muna ganin abubuwa daban-daban. Farko dai ita kanta kashin dabba, ita kanta dabba ɗin muna siyanta da tsada, a kuma abincin dabbobin yana tsada fiye da kima. To saboda haka dole ne ka ga hauhawan farashi na dabbobin saboda waɗannan abubuwan guda biyu. Wasu ma mafi yawanci haka mukan so su ne kamun mu fara kiwon su daga ƙasar Nijar, domin suna da arzikin dabbobi. To sai mu zo mu ɗaure su, mu sa su a ɗaki, mu gyara musu, saboda dabbobin su ba su son ruwa. To haka dai za mu dinga tarere su, muna renon su, muna ba su abinci, muna musu allura da sauran magunguna. To saboda haka duk wanda yake son ya samu abu mai kyau, to zai ga hawan farashi. Kamar bara ɗin za mu iya cewa mun fi samun ciniki fiye da bana. Rashin ciniki a nawa fahimta, a mutane ba kuɗi a hannunsu, sannan kuma abubuwa sun yi tsada. Ko da ka riƙo kuɗi, in ka zo ka sai abu guda ɗaya, sai ka ga kuɗinka ya ƙare.
Sunana Aminu Ibrahim. To alhamdulillahi, a har kullum mu dai muna yi wa Allah godiya. To a zahirin gaskiya kowa ya sani in aka ce sallah ta karatu, za ga ana yawo da raguna ko ta ina, ko kuma inda za ka je ka garma ba zango ba ma, za ka ga ana aje raguna fiye da inda ake tunani. A zahirin gaskiya wannan sallar ba haka ba ne. Ƙarancin yawo da raguna ma ya yi yawa, ba ma a yawo da su. Kuma duk inda kasancewa ana zuwa a kasa raguna, wallahi in ka je yanzu za ka je ka tarar wasu biyu, wasu biyar, wasu 10 za ka samu a wajen.
Tunaninka me ke kawo wannan matsalolin?
Gaskiya matsalolin suna da yawa. Abu na farko akwai na talauci. Abu na biyu akwai kuma rashin tsaro. Wasu rashin tsaron nan ya hana su su shiga daji ko ƙauyuka su je su siyo ragunan nan. Matsala ta uku kuma, asalin masu kiwon ma da suke cikin ƙauyukan a dajikan, to duk an kore su, yanzu ba sa ma inda suke. Wasu ba a ma san inda suke ba.
Tsakani da Allah da Annabi. Kowa da ya sai da rayuwa take, komai yayi tsada yanzu. Amma ni ina ƙara ba su shawara da Allah da Annabi mu dinga tausayawa kanmu, mu dinga yi kanmu adalci. Ita rayuwa da kake gani, da gwamnati da ɗan kasuwa da talaka da mai kuɗi, duka sai mun haɗu mun tausaya wa kanmu, mun kanmu adalci. Idan muka tausaya wa kanmu adalci, to sai mu samu sauƙi.
Sunana Ismail Musa, sarkin ban gunduman anguwan Malam Ma'azu. Eh, ba riga na siya ba, ina dai duddubawa, ana ta nuna min an ce wani gashi can 150, wani gashi can an ce min 120,000, wani an nuna min gashi can an ce wannan 70,000, an nuna min kamar na 80,000 80 kamar guda biyar. To sai na ce ina wanda madaidaita matsakaita wanda ba su wuce kamar 50 50 ɗan wani abu ba. To shine ake lalaba ake duddubawa saboda zan ɗan siye su da ɗan dama.
To ya kake ganin farashin ragunan a bana?
Eh, gaskiya farashi a bana dai sai a hankali, farashi yayi tsada. Duk abin da muke tunani da ba shine yanzu ba. Saboda ragon da aka nuna mana 150 bara, abin da na sai wannan ragon bai wuce 80,000 ba. To amma yau gashi na zo an ce min 150,000 gayi can. Abin da suka gaya min. To masu sai da raguna dabbobin da na ce su dinga da dubawa, suka ce su ma ba laifin su ne ba. Yanzu shi wanda ya gan mu tsaye da shi muna magana, abokina ne sosai. Duk shekara gurin shi nake siyan wannan dabbobi. Ya ce min inda suke zuwa su abin su ma ya ninka. To wannan muna cikin wani yanayi na rayuwa, muna cikin ana ƙasar nan tana cikin wahala da talauci. Don ba za mu ce talauci mane ba, a talauci ne ana cikin saboda abubuwa da suka caccanza a duniya gaba ɗaya. Ga fitintunu sun yawa, ga shi babu abin yi, ga maganan kidnapping nan da ake ta yi a ƙasar nan. To kuma duk wayannan jama'a da suke zuwa so wayannan dabbobi, duk guraren da ake wannan abubuwan da masifun da suka shafa na suke zuwa so wannan dabbobin, kowa na tsoron rayuwar shi. Kai ne za a kama mutum, aka kama shi ya zama dabba.
Sunana Musa Usman Sukola, sarkin Zango Kaduna. Kowace shekara tana zuwa da nata irin salon ne, kuma yadda aka dama haka ake shanta. Shekarun baya an yi irin harkar da aka yi an gama, bana ma gashi ana yi irin wadda ta samu kuma ana yi kuma cikin alheri da jin daɗi daidai gwargwadon abin da yake yiwuwa. To abubuwa ne wanda kowa ya riga ya sani, gidan kowa akwai shi. A ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya kowa na da irin imtihanin da Allah ke jarrabar su na fitintunu irin wannan da ake fama da shi. To mu ma nan musamman arewa muna cikin wani yanayi ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma fa kowa ya riga ya sani shi duk inda Allah maɗaukakin sarki ya al'amuran shi, in wani waje da zafi zaka ga wani waje da sanyi. Amma ya shafi harkar raguna ba na wasa ba, saboda mafi aksarin inda ake samu waɗannan dabbobin dama a karkara ne. Karkaran kuma irin waɗanda suke tattalawa su yi noma, in lokacin noma ya za su fitar su sai taki, ai wannan ai wannan da dai abin da ba a rasa ba. To bana Allah ya jarrabe mu da wani fitintunu, an zo wani garin babu, an tada wa'annan, an yi kaza an yi kaza, sai dai a hankali. Shi ya kawo ƙarancin dabbobin da inda ake samun su a kusa yanzu sun ƙara nesa, sun yi nisa da yawa. Kullum nakan faɗi a irin wannan al'amuran na rago, shi rago wani taska ce kawai daga Allah, duk inda baka zaton shi zaka same shi.
Kun ga yanayin da muka ziyarci cikin zango inda ake hada-hadan wayannan raguna, kuma kun ji yanayin yanda farashin wayannan ragunan suke, inda a ƙarshe har mun zanta da wato sarkin zango. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin Gari ya Waye domin ganin shirye-shiryen mu. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji ke cewa da alheri.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.